Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin. A yau muna 23, ko haka ne ko? 23 ga watan Zulqa'da, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan 5 miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafin mai suna Al-Furqan Bain al-Haqqi wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 99 a cikin wannan littafi mai albarka. Kafin mu shiga karatu, akwai sanarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan markaz tun kusan shekaru da suka wuce muna da janareto da ake amfani da shi saboda samar da haske da kuma wutar da za a yi harkar karatuttuka da salloli. Janareton da muke da shi 20 kVA ne, kuma ya ɗan jima, ya yi shekaru tun ma tsohon masallaci. Ina jin lokacin muna karatun Alwabil Sayyib, wani bawan Allah ya taimaka mana da shi. To kasancewar yanzu wurin ya ƙara girma, ya ƙara faɗi ba kamar da ba, sannan shi kuma injin ya ɗan kwana biyu, to sai zanto baya iya ɗaukan wurin yadda ya kamata. Muna shan wahala, sai an yi ta rage lodi, a sauke can, a sauke can, ba dai ya isa. Saboda haka muke neman mu samu wanda yake ya fi shi girma, akalla daga 40 kVA zuwa abin da ya sama, daga 20 yanzu 40 abin da ya sama. A 20 ɗin ba zai ɗauka ba. Saboda haka muke kira ga waɗanda suke masu aikin alheri da suke zaman ko ta kwana, to ga aiki ya samu na alkhairi. Ina addu'ar Allah subhanahu wataala ya haskaka musu suma, ya ƙara musu a cikin dukiyarsu, ya ƙara musu albarka a lafiyarsu, ya ƙara musu albarka a rayuwarsu gaba ɗaya. Haka duk wanda ya ji yana iyawa ko yana ga waɗanda za su iya, to yana iya a tuntuɓar mu insha Allah, sai a samu. Yana iya kawowa da kansa, ya kawo ya girki. Mu dai buƙatar mu mu gan shi. Muna fatan karatu na gaba ma a ƙarƙashinsa. Kun ga masallacin yana buƙatar AC. Kun ga yadda ake cika ga zafin nan, amma ba AC da yake dan sanya. Ga muna da su guda biyu, amma ba mu iya kunna su. Idan aka kunna to za a rasa karatun duka. To ka gara haƙura da zafin a samu karatun. Amma aka samu babba, to kaga AC za a ma iya ƙara wasu. Maimakon guda biyu muna iya samar guda 10 ma a nan gurin. Allah ya ba da iko, kuma Allah ya yawaita mana masu son aikin alkhairi domin raya al'umma.
Asusun Imam Bukhari wanda ya samu asusun Imam Bukhari.
A'a, to akwai, muna da asusun Imam Bukhari da ake yawo tare da karatuttuka. In kuma za a tuntuɓe mu ne, in kuma mutum zai je ya kinkimo ya kawo, duk dai mu dai buƙatar mu ga injin a nan, kuma in za a haɗo da AC ma. Eh, ina nufin ai wannan ƙofar dama a buɗe take. Eh, amma dai a buƙatar maje hajji sallah aka ce ko? Eh, Allah ya taimaka. Malam ya ce qultu al-istimta'u bi-shay'i huwa an yatamatta'a bihi fayanala bihi ma yatlubuhu wa yuriduhu wa yahwahu. Idan ba a manta ba, Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana tafsirin fadar Allah subhanahu wa ta'ala: wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'shar al-jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru mathwaakum khalidina fiha illa ma sha'a Allah inna rabbaka hakimun alim. Yana tafsirin wannan aya wanda Allah subhanahu wataala yake gaya mana irin abin da zai faru a ranar gobe kiyama tsakanin mutane da aljanu waɗanda a nan duniya suka yi alaƙa, Kuma suka hidimta wa juna, to aka je can lahira kuma al'amari zai caɓe a gaban Allah subhanahu wata'ala, saboda sun je da miyagun laifuffuka, sun cutar da kansu, sun kuma cutar da mutane. To shine Allah ce ranar da za mu tattara su gaba ɗaya, Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce: ya ma'sharal jinni qad istakthartum min al-ins, ya ku jama'ar aljanu, kun batar da mutane da yawa, kun halakar da mutane da yawa. Wa qala awliya'uhum min al-insi, sai majibintansu, abokansu, abokan hulɗarsu a nan duniya daga cikin mutane, sai su ce: rabbana, ya ubangijinmu, istamta'a ba'duna bi ba'd, mun jiyar da junanmu daɗi ne, wato mun hidimta wa juna ne, sun hidimta mana, sun biya mana buƙatunmu, sun yi mana abin da muka nema daga gare su, mu ma kuma muka hidimta musu, muka yi musu abin da suka nema daga wajenmu na saban Allah. To shine Allah sai ya ce: wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana, kuma mun kai ga cimma wa'adin da ka yanka mana, wa'adin da ka yanka mana na zaman mu a duniya ya ƙare, yau ga mu a gaban ka. Sai Allah subhanahu wataala ya ce: annaru maswaakum, wuta ce matattarar ku ku duka, khalidina fiha, za kuma ku zauna a cikin ta har abada, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama kuma. To Ibn Taymiyyah yana fassarar wannan ayar, to shine yake magana akan al-istimta, wato jiyar da juna daɗi. Yace al-istimta'u bi shay'i, jin daɗin abu, huwa an yatamatta'a bihi fa yanala bihi ma yatlubuhu wa yuriduhu wa yahwa. Mutum ya ji daɗi ta hanyar abu, ya samu abin da yake so ta wannan hanya, abin da yake nema, yake nufi, yake so. Wato mutum ya cimma buƙatarsa ta abin da yake nema, wannan shine jin daɗin da ake magana. Ce wa yadkhulu fi dhalika istimta'u rijali bin nisa'i ba'dihim bi ba'd, zai shiga cikin wannan wato jin daɗin da wato maza da mata suke yi da junansu. To kamar mutumin da zai yi aure mace domin su ji daɗin zamantakewar aure a junansu, kamar yadda Allah ya ce: fa mastamta'tum bihi minhunna fa atuhunna ujurahunna farida. Wanda kuka sadu da su daga cikin matan da kuka aura, to ku ba su sadakin su faridatan, wanda take an yanka musu ne, raban su ne, wato haƙƙin su ne. To Allah sai ya amfani da kalmar famastamta'tum bihi minhunna, saboda kowanne ya samu biyan buƙata. Wa min zalika alfawahish, daga cikin irin wannan jin daɗin akwai jin daɗi na banza na aikata alfasha, kastimta'iz zukuri biz zukuri, kamar yadda namiji zai nemi namiji, wato liwaɗi, wal inathi bil inathi, ko mata su nemi mata ƴan uwansu, wato maɗigo. Wa yadkhulu fi dhalika al-istimta'u bil istikhdami wa a'immatir riyasati, na ina zaton min a'immatir riyasati zai kasance, wal istikhdami min a'immatir riyasati. Haka nan daga cikin misalin jin daɗi shine kamar wato masu shugabanci, waɗanda suke da shugabanci akan wasu, su sa su su riƙa yi musu hidima, suna jin daɗin wannan hidimar. Kama ya tamatta'u al-muluku was-sadatu bi junudihim wa mamalikihim, kamar yadda sarakuna da shugabanni suke wato jin daɗi da hidimar da sojojinsu suke musu ko bayansu suke musu. Wato waɗanda suke shugabanni, al-muluk, masu mulki, suna amfani da sojojinsu wajen biyan bukatunsu. To kaga wannan shi ma istimta'u ne, sai amfani da sojojinsu da jami'an tsaro domin su cimma buƙatarsu ta duniya. Haka nan asada, waɗanda suke shugabanni masu bayi a ƙarƙashinsu, su ma su yi amfani da bayansu su sa su yi musu hidima don cimma buƙatarsu. Duk wanda zai shiga ƙarƙashin al-istimta'u. Wa yadkhulu fi dhalika al-istimta'u bil amwali kan libasi. Haka nan zai shiga ƙarƙashin wannan har ila yau amfani da dukiyar da Allah ya ba wa mutum, amfani da ita kamar sitirar da Allah subhanahu wataala ya halatta masa ya amfani da dukiyarsa ya mallaki sitirar nan da zai yi amfani da ita. Duk wannan kana iya kiransa al-istimta. Daga nan ne Allah subhanahu wataala yake cewa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu. Wato ku ba su kyautar kwantar da hankali, kwantar musu da hankali. 'Ala al-musi'i qadaruhu, mai wadata gwargwadon wadatarsa, gwargwadon yalwarsa.
Wa 'ala al-muqtiri qadaruhu, shi ma talaka gwargwadon ƙarfinsa. Wannan Ubangiji subhanahu wata'ala yana maganar mutumin da zai auri mace ya bai tare da ita, bai yanka mata sadaki ba, bata tare ba, ko bai sake ta. La junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida famatti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce babu laifi akan ku, wato babu wani sadaki akan ku idan kuka auri matan da baku tare da su ba kuma ku yanka masa wato sadaki ba. An yi auren ba a yanka sadaki ba, akwai sadaki amma ba a faɗi nawa ne ba. A sana yin aure ba tare da an yanke sadaki ko nawa ne ba, amma dai kai a ce babu shi, a akwai shi amma ba a ga an gama tantancewa ba. Ana cikin tattaunawa aka buƙaci a zo a ɗaura aure, sai to a za a ɗaura aure daga baya a tattauna a tsakanin su waɗanda suke waliyan amarya da su ɓangaren ango a tattauna a yanke sadaki. Don haka irin wannan auren da ba a yanke sadaki ba, sannan ba a kai ga tarewa ba, sai mijin ya yi fushi ya sake ta. To shine Allah subhanahu wataala ya ce to a nan famatti'uhunna, ku ba su kyautar da za su kwantar musu da hankali. Sai mace a zo a neme ta da aure, a aure ta bata ma tare ba, a ce an sake ta, ai akwai tashin hankali, akwai bacin rai, za a tayar mata, wato za a sa ta cikin damuwa. Sai Allah ce a ba ta wata kyauta ta kwantar mata da hankali, ta lallashin zuciyarta. To wannan kyautar ita ce Allah subhanahu wataala ya kira mut'a. Mut'a shine jin daɗi, ba ka ba ta wani abu da ta ɗan ji sanyi daga wani abin da ya same ta. To wannan ita ce ake cewa mut'atun nikah, wato mutum ya ba wa mace a wani abu da ya sake bayan ya sake ta, ya ba ta wani abin da zai kwantar mata da hankali, ya rage mata raɗaɗin saki da aka yi mata. To shi ma duka wannan Allah ya kira shi mut'a, ya kira shi jin daɗi. Wa kana min as-salaf man yumatti'u al-mar'ata bi khadimin, daga cikin magabata akwai wanda in ya auri mace ya sake ta, to zai haɗa ta da khadim, wato zai ba ta baiwa wacce za ta je ta mata hidima. San baiwa abu ne mai wanda yake da tsada, mutum ya sai bawa ko ya sai baiwa. Kaga wato zai ba ta wani abu mai tsoka, to har zai sai baiwa ya haɗa ta da ita don ta je ta mata hidima. To shi magabata akwai wanda yake wannan. Fa hiya tastamti'u bi khidmatihi, ta kuma za ta more hidimar wannan baiwar da aka bata. Ita matar da aka sake za ta mori hidimar baiwar da aka bata a madadin sakin da aka yi mata. Wa minhum man yumatti'u bi kiswatin aw nafaqatin, akwai kuma wanda shi kuma da ta hanyar sutura ce, in ya saki mace to sai ya yi mata ɗinki na alfarma sai ya bata, aw nafaqatin, ko ya ɗauki wasu kuɗaɗe ya bata, ko wasu kayan abinci ya bata. Duk wannan a cikin magabata an samu wannan. ولهذا قال الفقهاء أعلى المتعة خادم وأدناها كسوة تجزي فيها الصلاة. Yace shi yasa alfuqaha malaman fiqhu suke cewa mafi ƙololuwar wato mut'a abin da mutum zai ba wa matar da ya saki dan ya lallashe ta, mafi ƙololuwa abin da zai ba ta khadim. Khadim ana nufin wacce za ta yi mata hidima, wacce za ta yi mata abin nan aikace aikace. Wannan shine mafi ƙololuwa, tunda wannan shi yafi tsada. Wa adnaha, mafi ƙanƙantar abin da zai bata shine kiswatun, ya bata kayan sawa, kayan sawar da za ta iya yin sallah da su, kayan sawar da za su iya mata sallah, to wanda za su rufe daga kanta har zuwa ƙafafuwanta. To da shine mafi ƙanƙanta. Wani an ruwaito shi daga Abdullahi dan Abbas, kamar yadda yake cikin tafsirin Ibn Abi Hatim da tafsirin Tabari, yana cewa huwa ar-rajulu yatazawwaju al-mar'atu wa lam yusammi laha sadaqan. Shine mutumin da zai auri mace bai ambata mata sadakinta nawa ne ba. Wa lam yusammi laha sadaqan, bai ambata mata sadakinta nawa zai bata ba. Thumma yutalliquha min qabli an yankihaha, kafin ta tare kuma sai ya sake ta. Fa amara Allah subhanahu an yumatti'aha ala qadri usrihi wa yusrihi. Sai Allah ya umarce shi to ya je da ita daɗi ta hanyar ya mata kyautar kwantar da hankali, Gwargwadon samun sa ko rashin sa, gwargwadon samun sa wa yalwarsa ko kuncin sa. Fa in kana musiran matta'aha bi khadimin aw nahwi zalika. Idan mai wadata ne, to sai samu mata baiwa ko wani abu makamancin wannan ya bata. Wa in kana mu'siran matta'aha bi thalathati athwabin aw nahwi zalika. Idan kuma wanda yake da dan wato ƙarancin samu ne, to sai ɗauko tufafi uku wato ya bata, da wanda za ta daura, da wanda za ta lulluɓa, da wanda za ta lulluɓe jikinta, da wanda za ta yafa. Wato sai bata falle uku na tufafi. To wannan shine mazhabar Malikiya da Hanabila. Wannan ita ce mazhabar Malikiya da Hanabila. Yawanci irin wannan yanzu mut'atul talaq ba a cika yin ta ba, saboda ana rabuwa baran-baran, wani da doke-doke, wani a kotu ana zage-zage. Amma haƙƙi ne, wasu daga cikin malamai da yawa sun wajabta wannan mut'atul talaq din, sawa'un matar da aka sake ta ba ta tare ba, kuma wacce take ta tare din, wataƙila ma an daɗe an hayayyafa ma wataƙila. To aka zo saki, sai a yi wannan kyautar saboda kada a tafi ana jin raɗaɗin abin a rai. To ashe na Ibn Taymiyyah abin da yake so ya fassara mana waccan aya, rabbana istamta'a, istamta'a ɗin nan da aka faɗa. To istamta'a ɗin nan, duk wani abin da wani zai hidimta ma wani ko wani abu da wani zai samu na biyan bukatarsa, to yana cikin kalmar istimta'i ta kunshe shi. Kamar ya ce waɗannan aljanu sun biya wa junansu buƙata. Aljani ya biya wa ɗan adam buƙata, ɗan adam ya biya wa aljani buƙata. Saboda haka kowa ya samu bukatarsa daga ɗan uwansa. To shi yasa Allah sai amfani da kalmar istimta'a, istimta'a ba'duna bi ba'd. Cewa fil jumla istimta'u al-insi bil jinni wal jinni bil insi yushbihu istimta'a al-insi bil insi. Yace a dunkule, a ture, a mulmule, ya ce wato jin daɗin da mutum yake yi da aljani ko aljani yake yi da mutum yana kama da yadda mutum yake more ɗan uwansa mutum. Wato moriyar da ɗan adam wato yake yi da aljan ko kuma aljan ya mori ɗan adam yana kama da yadda ɗan adam yake morar ɗan uwansa ɗan adam. Wato wata harƙalla ce da za a iya ƙullawa kowa ya samu biyan buƙatarsa. Kamar yadda kai da ɗan uwanka mutum wani abu na iya haɗa ku wanda kowa yana da buƙatar ɗan uwansa, saboda haka ka yi masa abin da yake buƙata, shi ma ya biya ka da abin da kake buƙata. To shi ma haka tsakanin mutum da aljan, tsakanin mutum da aljan ko tsakanin aljan da mutum, haka abin yake. A hidimar da aljanu suka yi wa Annabi Suleiman alaihi salam, ba a taɓa samun wani mutum da ya samu irin wannan ba, kuma babu wanda zai samu irin wannan. Hidimar da aljanu suka yi wa Annabi Suleiman. Na farko, Annabi Suleiman masarake ne da Allah subhanahu wataala ya ba shi sarauta da annabta. Ya haɗa masa sarauta ya kuma ba shi annabta. Sannan kuma ya sakhara masa aljanu. Aljanun nan za su yi aiki, za su yi masa aikin da yake buƙata, ko suna so ko ba sa so. Wato ba ya buƙatar yardar su. Za su yi masa duk abin da yake so, wanda kuma ya kauce wa umarninsa to ya haɗu kuma da fushin Allah. Wanda Allah subhanahu wataala ya ce min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbih wa man yazigh minhum an amrina nudhiqhu min adhab as-sa'ir. Daga cikin aljanu akwai wanda suke aiki a gabansa bi izni rabbih, kaga da izinin Ubangiji. Saboda haka Ubangiji shi yayi wannan horewar. Za su yi aiki a gabansa, wanda kuma duk ya kauce wa umarninsa, man yazigh minhum an amrihi nuzhiqhu min azabin alim, min azab as-sa'ir. Wanda duk ya kauce wa kuma umarninsa, Allah ce za mu ɗanɗana masa azabar wutar sa'ira. Saboda haka ƙarƙashin umarnin Ubangiji subhanahu wataala suke aiki a gaban Annabi Suleiman. Saboda haka baya buƙatar sun yarda ko ba su yarda ba, ko su ce a'a sai ya biya su. Kamar da Allah ce wa shayatin kullu banna'in wa ghawwas wa akharina muqarrarina fil asfal. Saboda haka akwai cikin wato kowanne magina, wato kowanne irin nau'i na gini akwai masu yi masa shi. Kowane irin nau'i na gini shi kullu banna'i, kowane nau'i na gini akwai masu yi masa shi. Wa ghawwas, da masu nutsu a cikin ruwa, Dan su kwaso masa arzikin da yake cikin ruwa. Waɗanda kuma suka yi taurin kai, muqarrarina fil asfal, su kuma suna nan daure a cikin, wato a cikin maruruwa, an daure su a cikin maruruwa. Saboda haka kaga wannan iko ne da babu wanda zai iya yin sa a cikin ɗan adam. Akwai wanda yanzu yake iya kama aljani ya kama ya daure shi a bari ko shi. Saboda haka wannan lam yakul li ahadin min al-bashar. Saboda haka ce addu'ar da yayi, rabbi habli, rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ka gafarta min, ka ba mulkin da ba wanda ya cancanci sai ni. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar masa wannan. Da ya kama aljani ya shaƙe shi har sai da ya ji yawon aljanin akan tafin hannunsa, sai ya sake shi da ya tuna waccan addu'a ta Annabi Suleiman. Amma da'ar da aljanu suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta shallake, ta kera da'ar da suka yi wa Annabi Suleiman. Saboda da'ar da suka yi wa Annabi Suleiman da'a ce ta sun ko sun so, amma da'ar da suka yi wa Annabi da'a ce ta biyayya, ta soyayya, ta ƙauna, ta tun Allah da manzansa. Saboda haka su suka kawo kansu, su suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka bi shi, suka yi masa da'a. Saboda haka da'a ce ta ƙauna, ta soyayya. San da'ar ƙauna da soyayya ba dai take da'ar da aka tirsasa ka ba. Saboda haka da'ar da aljanu suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta wuce wanda suka yi wa Annabi Suleiman nesa ba kusa ba. To saboda haka wannan kuma da'a da aljanu suke yi wa ɗan adam, babu kuma wani wanda zai zo yanzu ya ce shi aljanu ɗin nan shi ma an hore masa su, yana sarrafa su, ya sa su, ya hana su, ya zare musu ido, babu shi. In zare sai dai su zare wa juna ido ko ma su zare masa ido, amma shi ne ya zare wa aljanu ido ba zai yi ba. Saboda haka amma dai samun buƙata da juna wannan zai yiwu ta hanyar sihiri, ta hanyar tsalasin, wasu ƙulle-ƙulle, wasu layu, duk wannan mutum zai iya samun wani aljani wanda za su haɗa kai su yi taɓarna a bayan ƙasa ta hanyar wannan ƙulle-ƙulle da tofe-tofe da wasu abubuwa na shirkiyat. Wanda duk zai yiwu, kuma akwai su, ana ta samun su a ko'ina a kowane zamani suna yi. Kuma bayan Annabi Suleiman, shaidanu sun tabbatar da mutane, musamman yadda suka riƙa nuna wa mutane cewa Annabi Suleiman ya yi wasu abubuwa ne na sihiri, shi yasa ya mallake su. Suka riƙa nuna wa mutane cewa Annabi Suleiman ya mallake su ne ta hanyar sihiri, shi yasa Allah subhanahu wataala ya ƙaryata wannan, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Saboda haka suna zuwa su nuna mutane cewa wannan sihirin da kuke gani kaza kaza da su ne Annabi Suleiman ya mallaki mutane, ya mallake mu, da haka kuma in kuna yi za ku mallake mu. Allah ya ce ƙarya ne, Annabi Suleiman bai tsafi ba, saboda tsafi kafirci ne, shi kuma Annabi Suleiman bai kafirta ba. Wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman bai kafirta ba, walakin ash-shayatin kafaru, shaytanu ne dai suka kafirta. Yu'allimuna an-nasa as-sihra, suka riƙa koya wa mutane tsafi, suna yi wa mutane ƙarya da cewa da wannan Annabi Suleiman ya mallaki aljanu. To shine Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah alaihi yake nuna mana cewa wannan alaka da wannan soyayyar da za ta shiga tsakanin mutum da aljan da hidimta wa juna da za su yi, shi zai sa kowanne ya amfani kowa, ma dai ba ta hanya mai kyau ba, ba ta hanya mai kyau ba. Shine ya kawo ayoyi waɗanda za su suke nuna irin yadda a lahira wannan alaƙar za ta katse, wannan alaƙar za a neme ta a rasa, za ta rushe. Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Wato masoya a wannan ranar sashin su ga sashi makiya ne, illa al-muttaqin, in banda masu takawa, waɗanda suke ƙaunar juna, suke son juna a nan duniya, suke da kyakkyawar alaƙa, amma ba bisa turbar Allah ba, bisa turbar shaiɗan. Alaƙa ta haɗa su amma ba akan abin nan addinin Allah ba, ba abin cikin abin da zai jawo yardar Allah ba. A'a, sun ƙulla alaƙa, sun yi zumunta, amma a cikin saɓon Allah. To a ranar lahira za su yi baran-baran da juna, za su yi baran-baran da juna.
Kowanne zai zama maki ɗan uwansa, kowa na jifan ɗan uwansa da cewa shi ya sanadiyar ɓacewarsa. Alaƙa da soyayya wacce za ta ɗore har lahira ita ce alaƙar masu taƙawa, ita ce wadda san Allah da manzansa su ya haɗa su, san Allah da manzansa ne ya haɗa su, to wannan alaƙar ita ce ke ɗorewa. Haka nan Allah ya ce wa taqatta'at bihim al-asbab tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al-'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Allah subhanahu wa ta'ala ce tabarra alladhina tubi'u, lokacin da waɗanda aka yi wa biyayya, wato shugabanni, za su nesanta kansu daga waɗanda suka yi musu biyayya mabiya. To ranar da za su ga azaba, walau tara إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا تبعوا من الذين اتبعوا. Wato lokacin da za a nuna musu azaba kirikiri, azzalimai za su ga azaba kirikiri. To a lokacin ne shugabanni za su yi baran-baran, su ce ba ruwansu da mabiyansu, saboda mai saboda sun ga azaba, sun yi ido biyu, sun yi ido huɗu da azaba. Wa taqatta'at bihim al-asbab, dukkan wasu alaƙoƙi da ke tsakaninsu za su tsinki, duk wata alaƙa ta tsinki a wannan ranar. Saboda haka babu wanda zai nemi ɗan uwansa, kowa yana ta kansa, kuma kowa yana la'antar ɗan uwansa. To shine ya kawo tafsirin Mujahid da ya fassara al-asbab a wannan aya ta suratul Baqara, ya ce hiya al-mawaddat allati kanat li ghayri Allah, tace soyayyar da aka gina ta ba dan Allah ba. Al-asbab da Allah ce wannan alaƙoƙi za su katse, yana nufin soyayyar duk wata soyayyar da aka gina ta a duniya amma ba dan Allah ba. An gina ta saboda wata manufa ce ta duniya. Idan an samu abin a ci gaba da tafiya, idan abin ya zo bai samu ba ko kuma aka zo inda za a raba hanya, to shi kenan ko sai ta koma gaba. To duk irin wannan soyayyar a lahira ba za ta yi amfani ba, bal ma rikidewa take ta koma ƙiyayya. Saboda ka in za ka so ɗan uwanka a duniya, ka so shi dan Allah, ka so shi dan Allah, kada ka so shi dan wani abin duniya, kada ka so shi dan yana da shi, ko dan yana da mulki, ko dan yana da jama'a, ko dan yana da kaza, ko dan yana da kaza. Wannan soyayyar babu inda za ta je, ba ta yi amfani a lahira ba. Soyayyar da za ta yi amfani a lahira ita ce soyayyar da ka so mutum dan Allah, ka so shi dan kaga yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana riƙe da addinin Allah, yana hidimtawa addinin Allah, ka so shi fillah. To wannan soyayyar ita ce za ka ribace ta a ranar gobe kiyama. An san hadisai na ma'aiki da dama sun zo akan falalar soyayya dan Allah. A lokacin da mutane suke cikin halin kakanikayi saboda rashin inuwa, a lokacin da aka tattara jama'a, su masoya dan Allah suna ƙarƙashin inuwar Allah, suna ƙarƙashin inuwar Allah. Lokacin da Allah ya ce ainal mutahabbuna bi jalali al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, ina masu soyayya saboda ni, to ku zo yau zan sa ku a inuwa ta, ranar da babu wata inuwa sai tawa. Wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Da annabi ya faɗi sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Mutane bakwai da annabi ya ce Allah zai sa su a inuwar sa ranar da babu wata inuwa sai tashi. Ce da mutane guda biyu waɗanda soyayyar Allah sukan haɗu a kanta su rabu a kanta. Duk da ka gansu soyayyar Allah ce ta haɗa su, inda suka rabu soyayyar Allah ce ta raba su. To waɗannan suna cikin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai tashi. Amma duk wata soyayyar da ba wannan ba, to tana rikidewa ne ta zama kiyayya ranar gobe kiyama. Wa yawma yu'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khazula. Ranar da azzalimi zai ciji dan zai cije yatsunsa, ko ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya kai cuna ina ma na riƙe hanya tare da manzo, to ina ma na bi sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, na ma na riƙe sunna. Takhassu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya kai cuna ina ma ban yi abota da wani ba, ina ma wata soyayya ba ta haɗa da wani ba.
Laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani, ya batar da ni da bin tafarkin alqur'ani, tafarkin abin da annabi ya zo da shi na wahayi, bayan kuma ya zo mini. Allah ce wa kana shaytanu al-insani khazula, shaydan mai basar da ɗan adam ne a ranar gobe kiyama, mai banzatar da shi ne lokacin da yake zan zai taimake shi, a ranar ne zai yi watsi da shi. To shi ne yake cewa wa qala al-khalil, Nabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kaito mana, yana cewa qala inna mattakhadhtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayati dunya thumma yawm al-qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'da. Yace ba ku riƙe komai ba sai gumaka, sai waɗannan gumakan da kuka riƙe, mawaddata bainakum, da take soyayya ce da take tsakaninku, amma fil hayatid dunya, a nan duniya ku riƙe su gumaka, kuna bautar su, kuna nuna musu ƙauna, amma ƙaunar da kuke yi iya iyakarta na duniya kawai, fil hayatid dunya. Thumma yawmal qiyamati, sannan ranar gobe kiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'd, za ku riƙa kafircewa junanku. A ranar kiyama kowa zai ce ya kafirce dan uwansa. Wa yal'anu ba'dukum ba'dan, sashin ku zai la'anci sashi. Kaga a nan ausanan ba wai ana nufin duwatsu ba, ba ana nufin itatuwa ba, ana nufin waɗanda aka riƙe ana bautar su ba dan Allah ba, mutane masu hankali waɗanda a ranar gobe kiyama za su ce su ba su ce a bauta musu ba, su ce a bauta musu ba, da waɗanda aka bauta wa tare da yardar su, da wanda ba aka bauta ba tare da yardar su ba. Wanda dama aka bauta ba tare da yardar su ba, kamar mala'iku, kamar wasu daga cikin annabawa, wannan abun ba zai cutar da su ba ko kaɗan. Amma waɗanda aka bauta wa da yardar su, wataƙila su suka kirawo mutane zuwa ga bauta musu, suna halatta musu halal, suna halatta musu haram, suna haramta musu halal, suna ƙago musu wasu abubuwa da sunan addini, suna karɓa suna yi. Ranar gobe kiyama za su yi baran-baran da juna, za a rabu baran-baran da juna, ana la'antar juna. Wannan suna cewa ku kuka jawo mana, muna zaman zaman ku tila mana ƙasa, kuna ce mana kaza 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 kaza, har muka hau muka yadda. Saboda haka muka kawo muku abubuwa da suke na ɓanna. Wancan ku kuka ɓatar da mu, kuka gaya mana ƙarya. Lokacin za a yi ta zage-zage, ana ta sukan juna. To duk wannan jin daɗi ne da aka yi same shi iya nan duniya, kuma a nan zai ƙare. Aka je lahira kuma zai zamo wata azaba ce, wani kunci ne. Sannan ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ce ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, ka bani labarin wanda ya riƙe a san zuciyarsa shine abin bautarsa. Wato ya ji yadda kansa daɗi, ya yi abin da ransa yake so, duk abin da zuciyarsa ta gaya masa kawai zai yi. Abin nan daidai ne ba daidai ba ne ba ruwansa, abin da zuciyarsa take so ita zai biya buƙatar zuciyarsa kawai zai yake dubawa. To wannan ya bai da son zuciyarsa abin bautarsa. Shi sa ɗan adam ba zai zauna ba bautar komai ba, ba bai ce bai bauta wa Allah ba, bai bauta wa wani gunki ba, to zai bauta son zuciyarsa. Zai zauna yana biya wa zuciyarsa irin abin da take so, yana daidai ne ba daidai ba ne zai yi. To shine malai ya ce fal mushriku ya'budu ma yahwa, mushriki yana bauta abin da zuciyarsa take so. Wattiba'ul hawa, bin san zuciya, huwa istimta'un min sahibihi bima yahwahu. To kaga shi ma wannan mai shi yana more abin da yake so ne, wato more abin da yake so, kamar yadda aljanu da mutane a junansu suke more juna, to shi ma haka yake more bin san zuciyarsa, ya abin da ransa ya gaya masa. Wa qad waqa'a fil insi wal jinni hadha kulluhu, duk irin waɗannan wato more junan ya faru cikin mutane, ya faru cikin aljanu, wato ya faru a tare da mutane, ya faru a tare da aljanu. Mala ya ce wa taratan yakhdimu haula'i li haula'i fi aghradihim, a wasu lokuta waɗannan sukan yi ma waɗannan hidima a cikin biyan buƙatunsu. Mutane su biya wa aljanu buƙatunsu ta hanyar su karɓi umarninsu na saɓon Allah. Shi dama aljani abin da zai buƙata shine ya ɗora ka akan hanyar saɓon Allah ka yadda. Ko ce ka daina wasu salloli, ya zaɓo salloli, ya ce ka daina yi.
Ce ka daina sallah azhar, ko ce ka daina sallah magariba, ko ce ka daina sallah isha'i. Ya bar maka uku ya kwashe biyu, ko ya kwashe uku ya bar maka biyu. Ko kuma ya ce in za ka yi sallah kar ka yi alwala, ko kuma ya yadda ka yi alwalar amma ce ka wanke kafa, ko ce a ka riƙa alwala ba tsarki. Yanzu ya sa ka ne wani abin da ya san cewa Allah ba, ko kuma ya sa ka ka yi abin da wani su za su cutu, ya ce a kawo masa wani abu na jikin mutum, yana buƙatar wani abu na ɓangaren mutum, saboda haka ya je ya ta'addanci ya kashe mutum ko a kashe masa, a kawo masa wani ɓangare na jikin mutum, wani sashi na jikin mutum, saboda a yi masa tsafi, kai ya bari ruwa ya taɓa shi. Kaga ba wanka ba sallah. A ce haka zai yi shekara 3, wannan shi zai kare shi daga maƙiyansa, shi zai sa shi ya samu nasarori a cikin gwagwarmayarsa. To wannan shi ne su aljanun buƙatun da suke bujurwa da su kenan. Aljani ba zai ce ka bashi kuɗi ba, ba zai da kuɗinka, ba ya buƙatar kuɗinka, ba zai ce ka bashi tirelar shinkafa ba, zai da shinkafa, shi ba ma abincinsa ba ce, ba ma da yake ci ba. To ba zai ce ka gina masa gida ba, wani gida ne ba zai shiga ba in ya ga dama, musamman gidan manya-manyan nan da ba a faɗa suna Allah, ai can zai riƙa ta yake kwana ma. Saboda ka ba buƙatar ka bashi wani gida ko ka gina masa wani abin nan, ba duk ba buƙatar wannan. Saboda me yake buƙata shine ka kaucewa hanya, ka saba wa Allah. To in kai haka shi kuma abin da ka nema shi kuma sai ya maka. Mala ya ce wa ha'ula'i li ha'ula'i fi agradihim, waɗannan su biya ma waɗannan buƙatun su, waɗannan ma su biya waɗannan buƙatun su, wato mutane su biya wa aljanu buƙatun su, aljanu su biya wa mutane buƙatun su. Fal jinnu ta'tihi bima yuriduhu min suratin aw malin aw qatl aduwwihi, wal insu tuti'u al jinna fataratan tasjudu lahu. Su aljanu su kawo wa ɗan adam abin da yake so, min suratin aw malin, wani ne da ya gani ko wata da ya gani yake so a kawo masa ita, shine sura ɗin. Wani ne ko wata da ya gani yake so a kawo masa shi inda yake, kawai sai su halarto masa da shi su kawo masa. Aw malin, ko wata dukiya ce yake so ya mallaka, saboda haka aje a kwaso dukiyar a kawo masa. Aw qatl aduwwihi, ko wani abokin gabarsa ne yake so a kashe masa shi, wani abokinsa ne, abokin gaba ne ya tare masa gaba yake so a kawar masa da shi, su kuma za su je su yi masa wannan. Wal insu tuti'ul jinna, su kuma mutane su yi wa su waɗannan aljanu da suka hidimta musu su kuma da'a, kuma su yi musu biyayya. Fataratan tasjudu lahu, wani lokaci su sa su yi musu sujjada, ce mu abin da za ku biya mu shine za mu yi muku wani abu, amma ko kuma za ku riƙa mana sujjada. Saboda haka a sa shi ce ya je akwai wata itaciya a gurin kaza, da ya je ya yi sujjada a ƙarƙashin ta. Da ba ai ba aljanna ne zai fito ka gan shi aljanninsa a ifritu min aljinni ba, a'a, wani dutse ne ce ka je gindin dutse kaza ka yi sujjada, ko ka je wata itaciya kana zuwa ka yi sujjada. Zana ce da ba Allah kake wa ba, Allah kake wa bai kai ka daji cikin itatuwa ka ci ka yi sujjada, ga masallaci kai sallaka a nan mana. Za ka sai a bace ka je, to wannan sujjada za ka shi aljannin ne a lokacin da ake wa sujjadar. Za ka za su buƙace ka da wannan. Wa taratan tasjudu lima ya'muruhu bis-sujudi lahu, ko kuma a'a ka je ka yi wa wani sujjada, saka wani abin da suke so ka je ka yi wa sujjada, sannan suka je ka yi masa sujjada. To su wannan ita ce buƙatar su, ko kula cewa buƙatar su ita ce kaucewa hanyar Allah, shine ka saki addininka, ka saki hanyar annabawa. To shi su wanda ita ce biyan buƙatar su. Da mutanen kirki, abin aljanin kirki a cikin su ba sa wannan. Aljanin kirki a cikin wasu ba sa wannan. In ma za su taimaki mutum to ba ta irin haka ba, ba ma zai san sun taimake shi ba, ba ma za su iya taimakonsa ba tare da ya san sun taimake shi ba. Su haɗu da shi, su yi mu'amala da shi ta mutum da mutum, ba tare da ya san cewa aljani yake mu'amala da shi ba. Amma ba ta hanyar su zo su nemi wasu abubuwa na saɓan Allah a irin wannan. Sannan ko ba wani abu da za ka yi musu na tsorata su ba, ko mallakar su da zai sa su yi maka wannan.
Ba ka da abinda za ka iya mallakar wani aljani. Ta ina za ka iya mallakarsa? Kai ba ka gani, shi yake ganin ka. Yana iya rikida kuma ya zama kowace irin dabba. Kai ba ka iya rikida ka zama ko bera ba za ka iya zama ba. Amma shi zai zama kare, zai zama miciji, zai zama duk abin da yake so, duk yana da ikon ya zama. Saboda kaga zai cutar da kai ta kowace hanya. Bal Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jiri ibn Adam majra dam, magudanar jini yana iya tafiya cikin, tunda shi jins ne latif, yadda kaga iska haka yake, a ce yake cewa iskokai. Saboda ba inda ba zai iya shiga ba a kafar jikinka. To ta ina zaka wani zare masa ido ko kai masa wani barazana? Wa taratan tumakkinuhu min nafsihi fa yaf'alu bihi al-fahisha. Lokaci kuma nuna ya samu tamkini iko akan mutum ya aikata alfasha da shi, don zai iya. Wa kadhalika aljinniyatu minhunna man yuridu min al-insi alladhi yakhdimnahu ma yuridu nisa'u al-insi min ar-rijali. Haka nan matan aljanu din, matan aljanu da suke hidimtawa mazaje mutane, wani lokaci sukan buƙaci abin da namiji macen namiji take buƙata a wurin namiji ɗan uwanta mutum. To haka su ma matan sukan buƙaci wannan a gurin wanda yake mutum ne. Akwai tattaunawa da malamai suka yi game da shin miji wannan abin nan mutum zai iya auren aljana? Wato mutum zai nan mutum a halittarsa ta mutum zai iya auren mace aljana, ko kuma mace mutum ta auri aljani? Waye ce a'a? Wasu daga cikin malamai suka ce zai yiwu, wasu suka ce zai yiwu ya aure ta ko ta aure shi. Wasu suka ce eh zai yiwu amma bai halatta ba. Zai yiwu amma bai halatta ba, saboda in aka halatta za a samu matsala. Saboda mace tana iya zuwa da ciki ba ta da miji, a kai ta gaban alƙali ta cewa alƙali mijinta aljani ne. Kaga alƙali zai ce a zai zo da shi ko zai aika masa sammaci. Kaga shikenan ta kwaci kanta. Tunda ku kuka ce zai yiwu, to ni na aure aljani. Saboda haka ba mutum ne dan uwanku ba, zaka ku sake ni ita tafiya ta. To sannan in mutum ya aure mace aljana, suka ce to ya zaman su zai kasance? Shin shi ma za a ɗora masa alhakin ya nemo mata abinci irin nata? Tunda ai an ce miji ya ciyar da matarsa, aljana ba irin abincin ka take ci ba. To za ka je ka nemo mata irin su ƙashi, irin su abubuwa ka riga ka mata, ko ya za a yi? Ko kuma kai ba wani haƙƙin miji mata akan mijinta akan ka. To abinda Alƙur'ani yake nuna mana cewa auratayya wannan Ubangiji subhanahu wataala ya sanya auren jinsi ne da irin jinsinsa, wato mutum da mutum. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Ja'ala lakum min anfusikum azwaja ay min jinsikum. Allah ya sanya muku matanku daga jinsu. Min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah subhanahu wataala ya halitta muku matanku daga jinsinku domin ku nutsuwa tare da su. Ina za a samu nutsuwa tsakanin mutum, kai mutum mataka aljana, ta ina za ka nutsu? Tana iya fitowa a wata sura za ta tsorata ka. Kuma wannan umarni da hani da kake da shi a matsayinka namiji, kana iya wa mataka aljana? Ka hana ta fita, ka ce yau ba inda za ta je? Ba sai mutum ya tsinci kansa a cana ba. Saboda haka babu wani sukuni, ba wani nutsuwa da za a samu. Sannan wannan wama da take tsakanin, wato da take hannun maza ba za ta samu ba. Ba ta samu ba. Sannan kuma za ta iya ta wasa da hankalinsa.
Yanzu idan ta rikida, tana rikida, sai ta rikida sai ta zama wani abu. In tana rikida ta zama wata mace da kasanta da sifa kaza, gobe za ta rikida ta zama wata da wata sifar daban. Yau ta rikida ta zama Balarabiya, gobe ta rikida ta zama Indiya, Baturiya, Bahaushiya, Bafulatana, Bayarabiya, da za ta yi rikida. To wani inda ka ganta ta ce ita ce, sai ka kama ta ku tafi. Ai za a samu matsala a nan ma. Wata aljanna ba sai ta rikida ba ta zo ta ce ita ce waccan. Saboda haka akwai matsaloli. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan ba zai yiwu ba. Wannan ba zai yiwu ba. Shi yasa suka ƙaryata abin da wasu suke faɗa cewa Bilkisu malikatu Saba, cewa babanta aljana ce ko babanta aljani ne. Ce wannan ƙarya ne. Ba za a samu tawalud. Shi ɗan adam Allah ya halicce shi min salsalin kal fakhar. Ko daga yunƙu, busasshen yunƙu aka halicci ɗan adam. Ta kuma wancan alamin marijin min nar, daga harshen wuta. To za a yi harshen wuta da taɓo su haɗu a haifi mai to? Me za a haifa? Eh, ba abin da za a iya samarwa daga nan. Saboda haka suka ce wannan ba zai yiwu ba. Malam ya ce wa hadha kathirun fi rijalil jinni wa nisa'ihim, irin wannan na nan da yawa a cikin wato mazajen aljanu da matansu. Fa kathirun min rijalihim yanalu min nisa'il insi ma yanaluhu al-insiyu, wato da yawa daga cikin mazajen aljanu suna irin abin da namijin mutum yake yi da matan mutum. Wa qad yaf'alu dhalika bizzukrani, kuma yakan iya yi da namiji, yakan iya yin lalata da namiji. To duk wannan a bisa irin su tasu halittar, tunda su tasu halittar ba irin tamu bace. Saboda haka yadda tamu halitta take daban da yadda tasu halitta take daban. Saboda haka abubuwa su yi yadda mu namu yake tafiya ba za su yi ba. Amma kuma wannan shakuwar da alaƙar da za ta iya kasancewa. Za ta iya kasancewa wani shaiɗanin aljani ya shaƙu da wata mutum mutum don ya cutar da ita. Shaƙuwar da zai da ita ya nuna yana son ta, shaƙuwa ce ta ya cutar da ita, ba shaƙuwa ce ta ya taimake ta ba. Ba shaƙuwa ce ta ji daɗin rayuwarta ba, shaƙuwa ce ta ta cutu. Shi yasa ba za a samu wannan ba tsakanin salihin aljani da wani mutum. Wani salihin aljani ba zai yi wannan ba, saboda cutarwa ce. Saboda cutarwa ce. Haka nan ana iya samun wata aljana da shaƙu da wani mutum namiji. Shi ma shaƙuwa ce zai ta cutar da shi, ba shaƙuwa ce ta ya ji daɗinta ba. Ya ji daɗinta ba. Saboda haka kada ya ce bari ya addu'a Allah ya haɗa shi da wata aljana saboda ta riƙa taimaka masa. In ya samu wata aljana suka yi soyayya ko suka yi auratayya, to shi kenan ba wanda ya isa ya taɓa shi. Duk mutumin da ya taɓa shi ya tura masa ita. Kaga wannan duka ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, sai dai ita ta cutar da shi. Shi yana mutum, to shi ne zai cutu. Shi yasa in zai zanto mai ambatan Allah ne, mai zikiri, mai karatun Alƙur'ani, to ita ma ba za ta yarda ta kulla alaƙa da shi ba. Saboda waɗannan abubuwa duka za su zanto su ita kuma tana cutuwa da su. Saboda haka sai ta raba shi da Allah, ta raba shi da zikiri, ta raba shi da ambatan Allah da Alƙur'ani da ibada, to sannan ne kuma za ta mallake shi. To duk wannan yana faruwa, kuma wannan ba wata karama ba ce, jarraba ce. Idan aka samu irin wannan alaƙa tsakanin mutum da aljan har ake ganin yana iya yin wasu abubuwa, to ka ɗauka wata karama ce ke da ita, a'a. Jarraba ce, kuma ya faɗa cikinta ne ta hanyar kaucewa hanyar Allah, ta hanyar bautawa aljanu. Allah ka kiyashe mu. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.